Kaska ce tana buƙatar ta rabu mai jini. Shi yasa Jacques Chirac da kansa yake faɗa, yake cewa wallahi idan muka sake muka rabu da ƙasashen Afirka, to Faransa sai ta yi bara. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka cikin jara'im da suka yi wajen su tabbatar da haƙoƙinsu, farkon jarima da suka yi lokacin da suka shiga Masar a shekara ta 1798, sun yi mummunan barna a ciki. A cikin abin da ta yi na barna shine rataye malaman Azhar da aka shuyukhul Azhar. Farko abin take fara bugu dama shine ina musulunci yake, ina addini yake. Aka tara malaman Azhar, aka rataye su a shekara ta 1800, aka yi musu wannan da 1798 aka yi musu wannan. Sannan suka shiga cikin jami'ar Azhar, babban masallacin nan na jami'ar Azhar na yanzu, Napoleon Bonaparte ya shiga ciki da dokinsa ana ta fitsari, aka sha giya kwana 3, aka kawo mata aka yi musu fyaɗe. A wannan lokacin Napoleon Bonaparte ya yi wannan. Sa'an nan kuma manyan malaman da suka zo suka yi rigima da wannan, suka yi ta wa'azi, suka ce ba su yadda ba. Akwai babban malami da ake ce masa Suleiman al-Halabi. Shi abin da yasa ana yaƙi, suna yaƙi da Faransa a Lebanon, ya ga rigimar kuma an zo an shigo Masar, ya ga cewa Azhar ya karatu, ya ga guraren da yake mahaddata Alƙur'ani da malamai an fara masa wannan, sai ya zo suka kama shi, suka yi masa kisa na wulaƙanci, ramyan bin rasas. Sannan aka yanke kansa, aka ɗauki ƙoƙon kan aka je aka sa a gidan tarihi a cikin Faransa, aka rubuta ƙarƙashin ƙwaƙwalwar, a ƙarƙashin skull ɗin, a ƙarƙashin jumjumarsa aka rubuta almujrim, an ta'adda. Shi wannan babban malamin, malami ne na qira'at al-ashr, duk ruwayoyin na Alqur'ani ba wanda babu a kansa, amma suka yi masa wannan wulakancin kuma suke cewa wasu ne masu yanci. Shi yasa kaga Recep Tayyip Erdogan, lokacin da wannan mutumin na yanzu, shugaban su na yanzu Emmanuel Macron, yake cewa musulmai yan ta'adda, yace ka koma karanta tarihin ƙasarka, da ka san tarihin ƙasarka wannan lafazin ba za mu same shi ba. Saboda haka aka je aka kai shi a cikin wani mutahaf da ake kiransa Louvre. Sannan aka zo kuma a cikin Masar ɗin aka kashe mutum kafin ya Napoleon ya barta ya koma zuwa Lebanon. Idan ya fito sai da ya kashe mutum 50,000. 50,000 ɗin daga ɗaliban ilimi sai mata sai ƙananan yara. Sannan babban abin da ya fi wa kowa ciwo shine abin da suka shiga suke a Lebanon, wanda za mu zo mu faɗa nan gaba kaɗan. Shine shi da kansa a shekara ta 2500 ɗin nan, 2005, safir ambassador na Faransa a Jazair yake cewa abin da Faransa ta yi a nan, yake cewa jarimatul la tughtafar. Yace mu ce muku Allah ba ku haƙuri, ba za mu iya faɗa ba, saboda ba za ka iya gafarta irin wannan abin ba. Na biyu, abin da ta yi